Washington ta amince cewa dubban sojojin Amurka da ke yammacin Asiya suna cikin haɗari idan har yaƙi ya ɓarke tsakaninta da Iran. Iran ta yi gargaɗi da martani mai tsanani, inda ta ƙara da sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙa har guda 1,000. Yayin da Iran ta tura nata jirgin ruwan Shahid Bari kusa da mashigin ruwan Hormuz, duniya na cikin fargabar wani mummunan rikici mai faɗi, yayin da manyan sansanonin Amurka a Iraƙi, Kuwait, Bahrain, Qatar, Saudi Arabia da Jordan ke cikin fargaba. A Amurka kuma za ku ji cewa darajar dalar Amurka na ci gaba da faɗuwa cikin shekara guda, yayin da Trump ke ƙoƙarin nuna raunin kamar wani abin alkhairi ne ga Amurka. Matakan ICE kan shige da fice sun haddasa fushin jama'a a Amurka, har ma da manyan shugabannin kamfanoni irin su Tim Cook, Sam Altman da Michael Fedeke. Amincewar jama'a ga gwamnatin Trump ta ragu sosai, musamman akan batun 'yanci rani. Wannan na nuna raunin gwamnatin Trump a gida, wanda ke iya shafar ikonsa a duniya. A Saudiya kuma za ku ji cewa yawancin ayyuka masu girma a Saudiya suna fuskantar tangarɗa saboda rashin tabbacin kuɗi. Misalai sun haɗa da Maka'ab da Neom, waɗanda aka rage girman su ko aka tsawaita jadawalin shekarun kammala su. Farashin gangar ɗanyen mai ya faɗi zuwa dala 60, wanda ke janyo matsin lamba kan kasafin kuɗin Saudiya. Duk da haka, Riyadh na ci gaba da shirye-shiryen zamani kamar su Expo 2030 da na gasar kofin duniya ta 2034, tare da mayar da hankali kan ayyuka masu samar da kuɗi kai tsaye da kuma fasahar AI. To, bari mu fara da haɗarin yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Washington ta amince cewa dubban sojojinta da ta jibge a sassan yammacin Asiya suna cikin haɗarin cikakken ikon farmakin Iran, kuma wannan ba gargaɗi ba ne daga Tehran, illa Amurka ce da kanta ta amince cewa wannan raunin da sojojinta suke ciki, musamman a wannan lokaci mai matuƙar haɗari da ake ci gaba da musayar barazana tare da saurin shirye-shiryen soji daga ɓangarori daban-daban. A daidai lokacin da Washington ke bayyana wannan fargaba, Iran ta fitar da gargaɗi mai tsauri. Ministan harkokin wajen ƙasar ya ce dakarun Iran suna cikin shiri na musamman tare da yatsunsu kan kunamar bindiga, kuma a shirye suke da su mayar da martani nan take idan aka kai musu farmaki. A lokaci guda kuma ya ce har yanzu ƙofofin diflomasiya a buɗe suke, kuma bai kawar da yiwuwar ƙulla sabuwar yarjejeniyar nukiliya ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, mai ba wa jagoran addini a Iran shawara ya ce duk wani matakin soja da Amurka za ta ɗauka a kowace hanya kuma a kowane mataki za a ɗauke shi ne a matsayin mafarin yaƙi, kuma martanin Iran zai kasance nan take da cikakken iko wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. A halin da ake ciki kuma, shugaban rundunar sojin Iran ya bayyana cewa ƙasar ta ƙara sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙa har guda 1,000 waɗanda aka ƙera domin lalata ƙayyadaddun wurare da abubuwa masu motsi a teku, a sararin sama da kuma doron ƙasa. Yana mai jaddada cewa martanin Iran zai kasance na murƙushe duk wani abu mai kawo ƙasar hari. A yayin da rundunar sojin ruwa ta Amurka ke ƙara bayyana a yankin, Iran ta tura nata jirgin ɗaukar jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato Shahid Bari, zuwa tekun Fasha kusa da mashigin ruwan Hormuz mai matuƙar muhimmanci ga duniya. Don haka saƙon Tehran a bayyane yake: Iran a shirye take da ta shiga yaƙi da Amurka idan ta fahimci akwai barazana. A wannan yanayi ne sakataren harkokin wajen Amurka ya shaida wa majalisar dokoki cewa akwai sojojin Amurka tsakanin 30,000 zuwa 40,000 da aka jibge a sansanonin soji guda takwas ko kuma guda tara a yammacin Asiya. Bari mu saurari abin da yake cewa.
I want to set for everybody.
Ga ma'aunin da nake so kowa ya fahimta. Ma'aunin shine wannan. Muna da sojojin Amurka tsakanin 30,000 zuwa 40,000 da aka girke su a sansanoni takwas ko tara a wannan yanki. Dukkaninsu suna cikin iyakar kai hari. Amurka ta ƙara yawan sojojinta a yankin, inda Rubio ya bayyana hakan a matsayin matakin kariya domin kare jami'an Amurka idan Iran ta zaɓi kai musu hari. Abin tambayar a nan shine, to ina ne ainihin inda waɗannan sojoji suke, kuma ina ne Iran za ta iya kaiwa hari? Bari mu yi bayani dalla-dalla. A Iraƙi, sojojin Amurka suna aiki daga sansanonin jiragen sama na Al-Assad da kuma wurare kusa da Arbil. Kuwait na ɗauke da manyan sansanonin Amurka a sansanin Arifjan da kuma sansanin jiragen sama na Ali Al-Salim. Bahrain na da masaukin hedikwatar rundunar sojin ruwa ta Amurka ta biyar. Qatar kuma ita ce gida ga sansanin jiragen sama na Al Udeid, wanda ke ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojin Amurka a yankin. A Saudi Arabia, sojojin Amurka na tallafawa ayyukan kariyar sararin samaniya da na dabarun soji.
A Jordan kuma, sojojin Amurka na aiki daga sansanonin da ke tallafawa ayyukan yaƙi gaba ɗaya. Idan aka yi la'akari da yanayin ƙasa, shin ko Iran za ta iya yin amfani da makamin Fattah ko Zulfagar, makamai masu linzami masu cin gajeren zango, wajen kai hari ga sansanonin sojin Amurka da ke Qatar? Shin jiragen Shahed marasa matuƙi za su iya kai hari ga sansanonin Amurka a Iraƙi? Shin hedikwatar rundunar sojin ruwa ta Amurka ta biyar a Bahrain za ta iya fuskantar harin makamai ko jiragen yaƙi marasa matuƙa daga Iran kai tsaye ko kuma ta hannun ƙungiyoyin da ke mara mata baya? Jami'an Amurka na cewa ƙarin sojojin da ake turawa an yi su ne domin hana faruwar irin waɗannan hare-hare ko kuma dakatar da su tun kafin hakan ta faru. Amma a lokaci guda ana ci gaba da tsaurara kalamai daga Washington. A ranar da aka gabatar da shaida a gaban majalisa, shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa wani saƙo a shafinsa na sada zumunta inda ya buƙaci Iran da ta daina duk wani yunƙurin mallakar makamin nukiliya, yana mai gargaɗin cewa sakamakon zai kasance mafi muni fiye da hare-haren baya da Amurka ta kai wa Iran a watan Yunin bara. Ya kuma yi nuni da shirin rundunar jiragen yaƙin ruwa ta Amurka a yankin, yana jaddada cewa amfani da ƙarfin soji har yanzu yana cikin jerin zaɓinsa. Sai dai masana sojin ruwa na Amurka sun yi gargaɗin cewa rundunar jiragen yaƙin ruwa ta Amurka a yammacin Asiya ba ta da ƙarfi sosai, musamman duba da rahotannin da ke cewa jirgin USS George Washington Bush na iya tafiya zuwa tekun Bahar Rum. Ana kuma cewa Trump na duba wasu matakai daban-daban kan Iran. A cewar rahoton Reuters da ya ambato jami'an Amurka da dama, Trump na nazari kan zaɓukan da za su iya raunana gwamnatin Iran. Wannan na zuwa ne bayan murƙushe zanga-zangar ƙasar baki ɗaya da ta ɓarke a farkon wannan wata. Majiyoyi sun shaida wa Reuters cewa fadar White House ta duba yiwuwar kai hare-hare na musamman kan shugabannin sojoji da kuma cibiyoyin gwamnati da Washington ke zargi da hannunsu a rikicin. Manufar hakan, a cewar jami'an, ita ce ƙarfafa masu zanga-zanga da kuma nuna cewa gine-ginen gwamnati da tsaro ba su da kariya daga farmakin Amurka. Wani jami'in Amurka ya ce ana kuma tattauna yiwuwar kai wani babban hari mai faɗi wanda zai iya haifar da sakamako na dogon lokaci. Irin wannan mataki na iya kai farmaki ga shirye-shiryen ƙasar Iran na makamai masu linzami ko shirinta na nukiliya, waɗanda Amurka ke gani a matsayin barazana ga ƙawayenta da ke yammacin Asiya. Sai dai wani jami'i ya yi gargaɗin cewa Trump bai yanke hukunci ba tukunna, kuma har yanzu yana duba matakan da Amurka za ta iya ɗauka kan Iran, ciki har da matakin soji. A halin yanzu dai babu hukuncin da aka yanke kan matakin da zai iya ɗauka. Sai dai abu ɗaya ya fito fili, wato a hukumance Washington ta amince cewa sojojin Amurka a faɗin yammacin Asiya suna cikin haɗarin farmakin Iran, kuma duk wani kuskure na iya mayar da wannan yanayi zuwa babban rikici mai faɗi da illa da ba lalle ya tsaya iya yammacin Asiya ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa Amurkawa sun fara ƙosawa da Trump. Lokacin da Donald Trump ya koma fadar White House, magoya bayansa suna kiran shi da Teflon Coat, wato ɗan siyasa mai tsira daga kowane fitina, wanda ya iya doke duka ƙalubale ya dawo kan karagar mulki. Tun daga wancan lokacin, Trump ya tsallake rikice-rikice da suka daga ko'ina a faɗin Amurka, har ma da ƙasashen duniya kan manufofinsa na cikin gida. Amma shekara guda bayan fara wa'adinsa na biyu, alamu sun fara bayyana cewa kariyar da Trump ya samu ta fara samun tawaya. Gwamnatinsa na fuskantar babban ƙalubale, matsin lamba na ƙaruwa daga kowane ɓangare, kama daga kasuwanni, tituna, har ma daga wasu daga cikin magoya bayansa. Za mu fara da dalar Amurka, ita ce ginshiƙin tsarin kuɗin Amurka kuma mafaka ce ga kuɗin duniya, amma yanzu darajar tana faɗuwa ƙasa wanwar. Dala ta faɗi zuwa mataki mafi ƙasƙanci a cikin shekara guda da ta shuɗe, darajar ta ragu da kashi 10 cikin 100. A wannan mako ma dalar Amurka ta samu mafi girman faɗuwa iya rana guda, ta kai ƙololuwar faɗuwa ƙasa cikin shekaru 4. Wannan na faruwa ne idan aka kwatanta shi da tarin manyan kuɗaɗen duniya. Muna magana ne kan kuɗaɗe irin su Euro, Yen na Japan da kuma Pound na Birtaniya, sai dalar Canada, Krone na Sweden da Franc na Switzerland. Dalolin Amurka na faɗuwa ƙasa idan aka kwatanta su da waɗannan kuɗaɗe. An tambayi shugaban Amurka game da wannan, amma ya yi ƙoƙarin kawar da tsananin al'amarin. Donald Trump ya ce raunin da kuɗin ya samu abin alkhairi ne ga Amurka. Kuma mun faɗa hakan ne kamar yadda ya faɗa a kalamansa. Saurari amsar da ya bayar bayan wani ɗan jarida ya yi masa tambaya game da faɗuwar darajar dala.
No, I think it's
A'a, ina ganin abin yana da kyau ƙwarai. Ma'ana, darajar dalar Amurka, ku kalli kasuwancin da muke yi. A'a, dalar Amurka dai tana tafiya lafiya ƙwarai.
Ku sani, abin yana da ban sha'awa sosai. Idan kuka duba ƙasashe kamar su China da Japan, a da nakan ta yin faɗa da su saboda a kullum suna karya darajar kuɗinsu na yen. Kun san yadda yen ɗin yake. Kullum suna so su rage masa daraja, suna rage darajarsa. Sannan a ce ba adalci ba ne a rage darajar kuɗi, domin yana sa ya zama mai wahala a yi gogayya da su idan suka rage darajar kuɗinsu. Amma su kullum suna cewa a'a, darajarmu tana da ƙarfi sosai. Trump ya gina dukkan yaƙin neman zaɓensa ne bisa alkawarin gina Amurka mai ƙarfi, Amurka mai ƙarfi a kowane ɓangare, amma yanzu yana cewa raunin da dala ta samu abin alkhairi ne. Wannan dai shine Trump, yana ƙoƙarin juya al'amarin ya zama abin alfahari, amma masu zuba hannun jari ba su yarda da wannan bayanin nasa ba. A yau dalar Amurka ta nuna wata alamar rauni, kuma ba ita kaɗai ba ce alamar da ya sa ake ganin raunin Washington a duniya ba. Motsi na ƙaruwa kan manufofin Trump na baƙin haure. Matakan da ICE ke ɗauka sun koma suna cutar da shi. ICE, wato hukumar kula da shige da fice da kwastam ta Amurka, sun ƙara tsananta matakan kama waɗanda suke kira da baƙin haure ba bisa ƙa'ida ba. Matakan sun fi tsanani musamman a jihar Minnesota. Jami'an ICE sun harbe 'yan Amurka guda biyu har lahira a lokuta daban-daban, sannan sun tsare yara da dama. Wannan ya haifar da mummunan martani ga jama'a. Lamarin ya yi muni har shugaban Amurka ya fara janye wasu matakan da ya ɗauka. Trump ya yi wata hira inda ya kira abubuwan da suka faru a Minnesota da masu tayar da hankali. Daga baya ya sanar da cewa zai sassauta matakin da yake ɗauka a kan jihar. Za mu ɗan sassauta kaɗan, amma zan faɗa muku, ku kalli ƙididdigar, suna yin aiki mai kyau fiye da shekaru masu yawa da suka gabata. Trump na iya ƙoƙarin nuna kamfen ɗinsa a matsayin nasara, amma a zahiri akwai fushi sosai daga 'yan majalisa da ƙungiyoyin fararen hula, har ma wasu daga cikin magoya bayansa sun fara magana a kai, kamar shugaban kamfanin Apple Tim Cook ya aika da saƙo ga ma'aikatansa, bari na karanto muku kalamansa kai tsaye. Na yi imani cewa Amurka za ta zama mai ƙarfi ne idan ta rayu bisa manyan ƙa'idojinta mafi girma, idan muna mu'amala da kowa cikin mutunci da girmamawa, ba tare da la'akari da ko su waye su ba, ko daga ina suka fito ba. Haka kuma rahotanni na cewa ya yi magana da Donald Trump inda ya nemi Trump ya sassauta manufofinsa. Sam Altman ma ya yi irin wannan kira, shi ne shugaban OpenAI, kamfanin da ya ƙirƙiri ChatGPT, shi ma ya aika da saƙo ga ma'aikatansa, ga kuma abin da yake cewa. Abin da ke faruwa da ICE ya wuce gona da iri. Akwai babban bambanci tsakanin korar masu aikata manyan laifuka masu tayar da hankali da kuma abin da ke faruwa a yanzu. Kuma dole ne mu fahimci wannan bambanci yadda ya kamata. Tim Cook da Sam Altman waɗannan misalai ne biyu kawai. Wasu manyan shugabannin kamfanoni ma sun fitar da irin waɗannan bayanai, ciki har da sabon shugaban Target, Michael Fiddelke, wanda ya ce harbe-harben sun kasance abin haushi da baƙin ciki. Shugaban kamfanin Anthropic ma ya fitar da sanarwa inda ya kira abin da ya faru a Minnesota da abin tsoro da tashar da hankali. Waɗannan kalamai na da matuƙar muhimmanci domin wasu daga cikin waɗannan mutane sun tsaya ne kafaɗa da kafaɗa da Trump a ranar da aka rantsar da shi karo na biyu. Su ne manyan masu goya masa baya a fannin kasuwanci da fasaha, amma yanzu suna sukar manufofinsa kan shige da fice na ƙasar. Kuma ba waɗannan abubuwa ne suka faru kaɗai ba. Waɗannan abubuwa suna haɗe da faɗuwar darajar dala, tashin hankali cikin gida da kuma turjiya daga manyan 'yan kasuwa da abokan hulɗa. A bayyane yake cewa shugaba Trump yana cikin ƙaƙanikayi, kuma hakan ya bayyana ne a ƙididdigar amincewa da shi. Wani sabon bincike ya fito wanda ya nuna cewa amincewa da Trump kan batun 'yanci rani ta ragu sosai. Kashi 53 cikin 100 na 'yan Amurka ba su yarda da yadda yake tafiyar da batun shige da fice a ƙasar ba. Wannan shugaban ƙasa ne da ya gina kamfen ɗinsa gaba ɗaya kan batun 'yanci rani. Wannan ne jigon yaƙin neman zaɓensa. Amma yanzu mafi yawan 'yan ƙasar ba sa goyon bayan wannan hanyar. Shin ko hakan yana nufin gwamnatin Trump na fuskantar barazana? Mu haɗu a sashen tattaunawa. A wani labarin kuma za mu fara ne da tambaya, shin ko kuɗin man fetur ya fara ƙarewa Saudiyya? Akwai dalilin da ya sa na fara da wannan tambayar, domin shekaru da dama Saudiyya ta fito da wani abu guda fili, wato kuɗi ba zai taɓa zama matsala ba. Idan ana buƙatar gina birni a cikin hamada, za a gina shi. Idan ana so a gina wani gini mai siffar dunƙule wanda ya fi dogayen husumomiyoyi tsayi, za a gina shi. Idan wani abu ne kama da abu mai wuya ya tabbata, Saudiyya za ta ɗauki nauyin samar da shi. Amma yanzu alamu sun nuna cewa wani abu ya sauya. Mu ɗauki misalin Muka'ab.
Tsayinsa ya kai ƙafa 1,300, faɗinsa ma ƙafa 1,300, haka zalika tsawonsa ma ƙafa 1,300. An tsara shi ne ya zama ginin husumiya mafi girma a duniya. Idan aka gina shi, zai iya ɗaukar gine-ginen Empire State na birnin New York har guda 20. Gine-gine 20 masu girma na Empire State. Kai tunanin girman da ake magana a kai. Wannan ne abin da aka tsara ya zama zuciyar sabon yankin fadar Almurabba. Wani sabon birni ne na dala biliyan 50. Bari na maimaita, dala biliyan 50. An tsara shi ne domin sauya fasalin Riyadh. An tallata shi a matsayin shirin mayar da birnin cibiyar al'adu da fasaha ta duniya, amma yanzu rahotanni na nuna cewa an dakatar da aikin saboda Saudiyya ba ta tabbacin cewa aikin yana da ma'ana ta fuskar kuɗi. Ba sa ganin ribar da wannan gini zai iya kawowa. Don haka aka dakatar da aikin, aƙalla haka rahoton ya ce, kuma da a ce Muka'ab kaɗai ne da bai zama babban labari ba, aiki ɗaya ne kawai. Amma abin da ke fitowa fili shine akwai wani tsari da ke maimaituwa. A duba Neom, wani babban birnin zamani na Saudiyya da ake ginawa, shine babban aiki na alfahari na Saudiyya. Rahotanni na cewa an rage girman aikin sosai. Babban abin da Neom ya ƙunsa shine wani gini mai siffar layi a cikin birnin. An tsara shi ne a matsayin birni mai tsawon kilomita 170, yana da bango mai madubi, amma yanzu an sake fasalinsa. Ana son rage masa girma ƙwarai ba kamar yadda aka fara tsara shi ba. Haka kuma jadawalin kammala aikin ya sauya. Tun farko an tsara a kammala shi ne a shekarar 2023, amma yanzu an tura shi gaba. Rahotanni na nuna cewa zai iya kaiwa shekarar 2040 ko ma fiye da haka. A nan ne labari ya fara ɗaukar sabon salo. 'Yan Saudiyya na neman taimakon iyalai mafi arziki a ƙasar, ana so su ƙara saka hannun jari a cikin gida Saudiyya, wato a zuba kuɗi a cikin ƙasa a maimakon a kai su ƙasashen waje. Abin tambayar a nan shine, to menene ainihin labarin? Shin kuɗin Saudiyya na ƙarewa ne? Shin ko kuɗin ɗanyen man fetur ne ke ƙarewa? Ko kuwa akwai wani abu na daban? Amsar ita ce ba kuɗi ne ke ƙarewa Riyadh ba, aƙalla ba yanzu ba tukunna. Amma tabbas samun kuɗaɗe cikin sauƙi na yankewa ƙasar. Ana gina Saudiyya ne da tarin kuɗaɗen man fetur, amma a shekarar 2025 farashin mai ya faɗi da kusan kashi 20 cikin 100. Wannan shine mafi girman faɗuwa tun a shekarar 2020, shekarar da annobar corona ta girgiza duniya. Shekarar 2025 ta yi kusa da wannan faɗuwar mai. Farashin mai na kewayawa ne a tsakanin dala 60 kan gangar ɗanyen mai, kuma wannan babbar matsala ce sosai. Masana tattalin arziki na cewa Saudiyya na buƙatar kusan dala 100 kan ganga domin daidaita kasafin kuɗinta. Dala 100 kan ganga ne abin da Saudiyya ke buƙata, amma a yanzu dala 60 ne. Har yanzu ɗanyen mai na samar da kashi 60 cikin 100 na kuɗaɗen shiga na gwamnati. Don haka idan farashin mai ya ci gaba da faɗuwa, giɓin kasafin kuɗi zai ci gaba da ƙaruwa. Bankuna za su ci gaba da fuskantar matsin lamba, kuɗaɗe za su ci gaba da yin ƙaranci a hannun jama'a, sannan gwamnati za ta ci gaba da dogaro da kasuwannin bashi. Sai kuma PIP, wato asusun zuba jari na gwamnati, shi ma ginshiƙin shirin sauya fasalin Saudiyya ne, wato juyin kuɗi mai zuwa makoma mai ma'ana da tasiri ga 'yan ƙasa. Shekaru 10 da suka wuce wannan asusu ne na cikin gida kawai, amma yanzu PIP ta zama babbar ƙungiya ta duniya. Tana sayan hannun jari a kamfanoni irin su Uber, tana saka jari a Formula One da kuma kamfanonin fasaha. Duk inda ka duba akwai PIP a ciki. A rubuce a takarda, PIP na sarrafa dukiyar da ta kai kusan dala tiriliyan 1, amma ga inda matsalar take: yawanci wannan kuɗi an riga an ɗaure shi a manyan ayyuka masu ɗaukar dogon lokaci, a kadarori masu wahalar sayarwa, da kuma shirye-shiryen da har yanzu da ba a samar da kuɗi da su kai tsaye. Wasu rahotanni na cewa PIP ba shi da isasshen kuɗi a hannu don fara sabbin manyan ayyuka kamar da. Duk da haka, hakan baya nufin Saudiyya ta daina kashe kuɗi gaba ɗaya. Abin da ta yi kawai shine sauya abin da take ba wa muhimmanci. Muhammad bin Salman shine yarima mai jiran gado na Saudiyya kuma shine ke riƙe da iko a zahiri. Shekaru da dama da suka wuce ya gabatar da shirin Vision 2030, wato ƙudurin shekara 2030. Wani tsari ne na sauya tattalin arzikin Saudiyya da rage dogaro da mai da kuma buɗe ƙasar ga duniya. Duk waɗannan manyan ayyuka suna cikin wannan hangen nesa. Amma yanzu gaskiya na bayyana: yawancin waɗannan tsare-tsare ba su da sauƙin aiwatarwa. Hannun jari baya shigowa ƙasa sosai, ƙasar ba ta da tabbacin ribar da za ta samu. Saboda haka Riyadh na karkata zuwa ayyukan da za su kawo kuɗi kai tsaye. Wannan ne ya sa aka sake fasalin Neom zuwa cibiyoyin bayanai da kayayyakin fasahar AI.
Haka kuma Saudiyya na shirin karɓar Expo 2030 a birninta, inda za a nuna sabbin fasahohi da ayyukan zamani, tana kuma shirye-shiryen gasar Kofin Duniya ta 2034, sannan tana ɗaukar nauyin manyan shirye-shiryen gidaje da sufuri. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.